اللهم انصرنا على أنفسنا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال.
الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 11 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗe mu a babban masallacin nan da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, masallacin da ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, inda a waɗannan satuttukan muke gabatar da wata muhimmiyar muhadara mai taki jana'izar aƙidar 'yan kogo. Babu shakka wannan muhadaran kamar mala'ikin mutuwa take ga 'yan kogo. Suna tsoronta kamar yadda suke tsoron mutuwarsu. Muhadara ce inda muka ɗauki nukuɗoɗi 50 daga cikin nukuɗoɗi na ɓarna waɗanda madugun 'yan kogo ya faɗa a cikin addinin Allah. Mun faɗi zantutuka daban-daban masu muni waɗanda ya faɗi. A lokacin da yake faɗin sai yana masha a yana jin daɗi. Sa'an nan idan ya faɗe su sai ya samo wani babban littafi ko wani babban sahabi ko wani babban malami Sai ya jingina ma waɗannan maganganun, alhalin shi ya faɗi su karan kai ne. Don haka muke ƙalubalantar shi ya fito ya kare kan shi. In dai ya kai abin da suke kira ne na amirul wa'izina ko? To Allah ya fito ya taimaka mana, ya gwada mana amirul wa'izina ne. Wallahi mu turmuza hancin shi ga ƙasa. Yau shine zama na biyar ko? Zama na bakwai. Yau shine zama na bakwai. Ɓangare na 13 da na 14 a cikin wannan muhimmiyar lecture, wanda idan bai kuskure ba za mu tashi kan nukuda ta 14 ko? Wanda wancan satin mun yi alkawali za mu tashi ne akan wannan nukudar ta 15 ne? Anya? Ta 14 ce. Faɗarsa cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya taɓa haukacewa, wadda wannan maganar ya jingina ta ne zuwa ga Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a cikin shahararren littafin nan nasa da ake kira Fathul Bari. Idan lokaci ya muna, za mu tsallaka har nukuda ta 15, inda ke cewa Annabi sallallahu Alaihi wasallam mazinaci ne, mata na zuwa su riƙa hannun Annabi su je da shi duk inda suke son zuwa a garin Madina, ya yi zina da su a tsakiyar hanya. Sai nukuda ta 16, ƙaryata wasa ga Annabi sallallahu alaihi ga hadis ga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir bin Samura, wanda yana daga cikin ɗabi'un da ya ɗabi'antu da su, ƙoƙarin ƙaryatawa da muzantawa ga masu daraja, masu girma, masu matsayi a cikin addinin Allah, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama an ce in ka ƙi sharan masallaci sai ka shari kasuwa ko? To ga shi bai girmama sahabbai, amma kuma yana fadanci, yana kai yana komo ga wasu 'yan siyasa ko? A ba shi dama ya ci gaba da wa'azi da sauransu. Sai na 17, faɗarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan luwaɗi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. A yau za mu yi ƙoƙari a gurguje domin mu ɗauki nukuɗoɗi masu yawa. Zan yi ƙoƙari in ga yadda za mu yi mu ɗauki waɗannan nukuɗoɗin guda huɗu mu tattauna su a yau. Nukuɗa ta farko, wadda ita ce ta 14, faɗarsa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sadiqul masduq, wanda Allah bai halicci halitta wadda ta yi girma Annabi ba. Babu wanda ya daraja Annabi a mutane ko a mala'iku ko a ko'ina. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wallahi bai kai daraja Annabi Muhammad ba. Annabi Musa da ya zance da Allah ba tare da tafinta ba, wallahi bai kai daraja Annabi Muhammad ba. Annabi Isa wanda Allah ya halitta ba tare da uwa ba tare da uba ba, wallahi bai kai daraja Annabi Muhammad ba. Kai duk da mala'ika Jibril shi da kanshi ya faɗi ya ce bai kai daraja Annabi Muhammad ba. To amma kuma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, la haula wala quwwata illa billah, cewa ya taɓa haukacewa. Kuma ya jingina wannan maganar a cikin Fathul Bari a ƙarƙashin wani hadisi a littafin Sahihul Bukhari. Ga littafin Fathul Bari nan na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani, Mujalladin farko. Sa'an nan tare da Fathul Bari na yi bincike a cikin shuruh na Bukhari daban-daban. Nan wajen ɗaukowa mun ɗauko sharhi huɗu daga cikin sharhuka shida waɗanda na yi bincike a cikinsu cikin wannan littafin na Sahihul Bukhari. Ga sharhi na biyu nan na Umdatul Qari na Badruddin Al-Aini, wanda shi ma babban sharhi ne daga cikin shuruh na Sahihul Bukhari, wanda da za ka jera shi haka kila da ya kusa ya tsawon kama. Babban littafi ne. Sa'an nan ga sharhin Ƙastalani nan na Irshadus Sari, shi ma sharhin Bukhari ne. Sa'an nan a nan ga sharhin Kirmani nan, akwai sharhin Ibn Battal, Ibn Battalin. Wannan sharhi ne na Kirmani akan littafin Sahihul Bukhari na Shamsuddin Muhammad bin Yusuf Al-Kirmani, wanda dukkanin waɗannan malaman za ka ji shekarunsu da barin duniya shekaru ne masu yawa, wanda a ɗawatansu shi ya Imamul Ƙastalani, wanda aƙalla Imamul Ƙastalani ya shekara 500 a cikin ƙasa, 519. To fa shi ne ɗan autansu. Waɗannan manya-manyan malamai ne da ɗaɗɗi. To ƙarƙashin hadisin da ya magana duka dai waɗannan shuruh ɗin babu wanda ya tattauna wani abu. Kun koga da akwai maganar hauka ga annabi, yana yiwuwa waɗannan malamai su tsallake ta? Hauka ƙaramin abu ce? Ba ga annabi ba, ko ga ƙaramin mutum idan aka ce ga hauka, ƙila wani daga cikin marwaita ne ko da da'ifi ne, malamai za su faɗi su ce ya taɓa hauka ko? To balle irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asalin hadisin yana cikin Kitabu Bad'il Wahayi, babi na 3. Imamul Bukhari, Imamul Muhaddithin, Amirul Mu'minin fil Hadis, Jabalul Hibzi, yake cewa haddasana Yahya ibn Bukairin qala haddathana Al-Laysu an Uqailin an ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Aishata Ummul mu'minina annaha qalat. Daga Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ummul mu'minina ta ce, awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min alwahyi ar-ru'ya as-salihah fi an-nawmi. Tace farko abin da aka fara wa annabi da shi lokacin da ya kusanci shekarun shi na manzanci, shekarun da Allah zai aiko shi, to an fara mishi da mafarkayye waɗanda suke masu kyau. Idan ya kwanta ya bacci zai mafarki wanda yake mai kyau, zai riƙa ganin haske. Fakana la yara ru'ya illa ja'at misla falaqi subhi. Annabi ya kasance bai ganin mafarki face mafarkin ya zama gaskiya kamar falaki na asuba. Ana cikin wannan yanayin yana mafarke mafarke masu kyau. Summa hubbiba ilaihi al-khala'u. Sa'annan sai aka ƙawata mishi kadaituwa. Annabi ya kasance bai son zama cikin mutane. Wa kana ya khalu bi gari Hira'in, kuma ya kasance yana kadaituwa a wani kogo wanda yake bayan garin Makka wanda ake kira kogon Hira. Fa yatahannasu fihi, idan ya shiga cikin kogon yayi ibadodi ciki. Menene tahannusi? Ibn Shihabin ya fasara ya ce wa huwa ta'abbudu, shine ibadodi allayaliya zawatil adadi, na wasu darrai waɗanda suke ma'abuta adadi. Yakan yi amfani da sauran asari na karantarwa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Sai ya riƙa waɗannan ibadodin. Ibadodi ne na wasu da rai waɗanda ba a ambaci adadinsu ba. Ƙabla an yanzu a ila ahalihi, gabanin ya cire daga kogon Hira ya koma zuwa ga iyalin shi. Wa ya tazawwadu lizalika, ya ɗauki shiri domin irin wannan zaman na ibada. Sun mai raji'u ila Khadija fa yatazawwadu limisliha, ya koma ma Khadija ya sake ɗauka shiri, ya sake dawowa. Idan guzuri ya ƙare ya koma gida ya sake, bai son zama cikin mutane. Hatta ja'ahu al-haqqu wa huwa fi gari Hira'in, har sai da gaskiya ta zo mishi yana cikin kogon Hira. Fa ja'ahu malaku, sai mala'ikin nan mai zuwa da wahayi ya zo mishi. Fa qala, ce ikra, aka yi karatu. Qala, annabi ya ce ma ana bi qari'in, ni ban iya karatu ba. Qala, ce fa akhazani fa gattani hatta balaga minni al-jahada. Mala'ikin ne ya riƙe ni ya shaƙe ni har sai da wahala ta kai makura gare ni. Sun ma'arsalani, sannan ya sake ni. Faƙala ikira, ya ce ka yi karatu. Ƙultu ma ana bi ƙari'in, na ce ban iya karatu ba. Fa a kazani fa gattani saniya, ya riƙe ni yanzu ya shaƙe ni shaƙa ta biyu, hatta balaga minnil jihada, har sai da ya kai makurar wahala gare ni. Sun ma'arsalani, sa'an ya sake ni. Faƙala ikira, ya sake ce mini a karo na uku, yi karatu. Faƙultu, ni ce ma ana bi kare, ni ban iya karatu ba fa. Fa akazani fa gaddani thalisa, ya riƙe ni ya shaƙe ni shaƙa ta uku. Summa arsalani, sa'an ya sake ni. Fa qala ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ya karanta ma annabi waɗannan ayoyin. Sa'an mala'ikin ya tafi. Faraja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dawo gida da waɗannan ayoyin. An faɗa mishi ayoyi, kaga an ƙawata mishi kaɗaituwa, ya koma cikin daji ba kowa ya kaɗaitu, bai taɓa saba zama tare da mala'iku ba ko? To yanzu ga mala'iki ya zo mishi, ko mala'iki irin mala'ika Jibril, ko mala'ikin mafificin mala'iku ga baki ɗaya mala'ika Jibril, ya zo ya shaƙe shi har sau uku. Sa'annan ya karanta mai wani abin karantawa mai nauyi wanda bai saba je irin shi ba. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna sanulqi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna, lalle mu, sanulqi alaika, da sannu za mu riƙa jefawa zuwa gare ka, ƙaulan thaqilan, zance wanda yake mai nauyi. Don haka nauyin wannan wahayin ya hau kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah ya dawo gida da waɗannan ayoyin. Yarjufu fu'aduhu, zuciyar annabi tana kaɗawa. Wata ruwayan kuma ainihin naman wuyan shi yana kaɗawa. Kun ga dai yana cikin tsoro ko? Fadakala ala Khadijata binti Khuwailidin radiyallahu anha, ya shigo ma Khadija yar Khuwailid, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda.
Amin.
Faƙala, ya ce mata zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Ga ta ita kaɗai sai mata amfani da jam'i ko? Domin girmamawa, annabi yana tsananin mutunta ta. Tana daga cikin matan da annabi ya lissafa guda huɗu, ya ce su ne shugabannin mata aljanna. Ya ce Khadija bintu Khuwailid, sannan Fadimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan Maryamu bintu Imran, mahaifiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam, sa'annan Asiyatu imra'atu Fir'aun. Ya ce waɗannan su ne shugabannin matan aljanna. Hadisi ya tabbatu a cikin al-Musnad na Imamu Ahmad. Fazammaluhu, suka lulluɓe shi, hatta zahaba anhu rau'u, har sai da tsoro ya gushe ma annabi. Ashe kun ga hankali annabi ya tashi ko? To shine a nan shi yake sukar a ce annabi ya ji tsoro. A annabi jarumin gaske ne, bai jin tsoro. Kuma ga hadisi ya tabbatar da annabi ya ji tsoron ko? Faƙala li Khadija, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Khadija, Ni fa ina cikin wata matsala. Wa akhbar hal khabara, ya bata labarin duk abin da ya faru gare shi. Yace laqad khashitu ala nafsi, ya ce ya Khadija, tabbas na ji tsoro akan kaina. Kashe wayar. Yace tabbas na ji tsoro akan kaina. Laqad khashitu ala nafsi. To wannan jimlar ta laqad khashitu ala nafsi, cewa annabi ya ji tsoro akan kanshi, ta nan ne ya samu mabubbuga inda ya ce annabi ya haukace. Wannan hadisi mun san shine hadisi na uku a cikin Sahihul Bukhari ko? Kuma Bukhari ya maimaice shi wurare shida bayan wannan, don haka ya zo da shi guri bakwai a cikin sahih. To ga yana a Fathul Bari juz'in farko shafi na 38. Ibn Hajarin ya ɗauki wannan jimlar ta cewa laqad khashitu ala nafsi, laqad khashitu ala nafsi. Yace wal khashyatul maskura, wannan tsoron da annabi ya ambata, wanda an ka ambata, al maskura wanda an ka ambata, ikhtalafa al ulama fil muradi biha, malamai su yi saɓani cikin ma'anarta, ala alas nai ashara kaula, akan zance ɗaya har zance 12. Malamai sun yi saɓani har zuwa zance 12, shin menene tsoron da annabi ke ji? An fahimci wannan? Menene tsoron da annabi ke ji? Awwaluha, na farko ya ce aljunun. Annabi yana tsoron don lokacin bai san an aiko shi, bai san manzo ba ne. An fahimta? Ya shiga cikin daji, ya cimma wannan yanayin na mala'ika ya zo ya shaƙe shi, kada ya za aljani ne. Kuma ga al'ada mai aljanu ke sa mutane taɓuwa ko? Ya ce don haka ina tsoron hauka ga kaina, kada ya zamanto hauka ce za ta bi aljanu ne suka zo mini suna so su haukata ni. Wa an ya kuna mara ahun min jinsil kahana, cewa abin da ya gani ya zanna abubuwan aljanu ne da bokaye. Ya ce ja'a musrihan bihi, ya zo a wata ruwaya yana mai bayyana wannan, sai dai fa'abtalahu Abubakar ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi ya ɓata wannan ra'ayin, ya ce ba hauka annabi ke yi makan shi tsoro ba. An fahimci wannan? Ba hauka annabi ke makan shi tsoro ba. Ya ce lakin hamalahul Ismaili ala anna zalika hasula lahu qabla husulil ilmi daruri lahu anna allazi ja'ahu malaku wa annahu min indillahi ta'ala. Yace wannan abin tsoron ya zo mu annabi ne gabanin ilimi na haƙiƙa na tabbas ya zo mishi, cewa wannan da ya zo mishi mala'iki ne ba wani shaiɗanin aljani ba, kuma ya zo mishi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. To wannan jimlar da ya ambata cewa wasu malamai sun ce annabi ya ce yana jin tsoron kada za aljanu ne ke son su firgita shi, shikenan sai ya laƙe ce Ibnu Hajarin ya ce annabi ya taɓa haukacewa. Akwai adalci nan? Wahayin farko da aka saukan mishi bai san wanda ya zo mishi ba, ya ce ina jin tsoro ban san menene ya zo mini ba, kada ya zamanto aljanu ne suka zo mini suna so su firgita ni. Yana faɗin haka faƙalar Khadija kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada. Khadija al-Kubra ta ce a'a, wallahi Allah bai wulaƙanta ka har abada, Allah bai bakanta maka har abada. A wata ruwa ta ce Allah bai aikata maka haka har abada. To Ibn Hajarin ma ya ce wannan maganar bata inganta ba, ba mai kyau ba ce, an ɓata ta. Annabi ma bai ko ji tsoron cewa aljannu ba ne, ba ma irin wannan tsoron ne annabi ke ji ba. Ibn Hajarin ya yi musu. An fahimci wannan? Ya ambaci zance na biyu domin takaitawa, ya ambaci zance na uku, ya ce salisuha, ya ce abu na uku wanda malamai suka ambata cewa annabi na tsoro, almautu min shiddatin ru'abi. Annabi yana tsoron kada tsananin fargaba da tashin hankali ya sa zuciyar shi ta buga har ya kai ga mutuwa. Kun ga mutum idan ya firgita zuciya na bugawa ko? Don haka annabi na jin tsoron haka, kada zuciyar shi ta buga Saboda irin yadda ya ga wannan halitta wadda bai saba gani irinta ba, aka zo mishi da wani karatu wanda bai saba ji irin shi ba, to abin ya razana shi. Kuma gashi gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni, sama da ƙasa, bai ga kowa ba sai wannan halittar. Don haka ya firgita. Ya ce rabi'uha almardu, rashin lafiya, kada ciwon zuciya ya kama shi. Khamisuha ya ce dawamul mardi, kada wata rashin lafiya mai dawwama ta faɗo mishi, ya zamanta kullum cikin ciwo. Sadisuha ya ce al'ajizu an hamali aba'in nubuwa. To a zance ma na shidda ya ma gano cewa wannan annabci ne. Abin da yake matsoro shine kasawa ga ɗaukar ɗawainiya da takalifi na annabta, saboda ya san nauyin da ke ga annabta da irin rikicin da zai haɗuwa da shi a garin Makka. Ya ci gaba da ambato, ya ce ya ambaci khamisuha, ya ambaci ahad zuwa ashiruha na 10, ya ce mufaraqatul watani, yana tsoron rabuwa da garinsu, cewa nan gaba idan ya ci gaba da bayani akan annabci za a kore shi, zai bar garin Makka. Hadi asharha na 11 ɗinsu, ya ce takzibuhum iya, abin da ya tsoro idan ya fito mutane da wannan bayanin za su karyata shi. Ya ce don haka malamai dai sun ambaci zantutuka da dama menene annabi ke wa tsoro, amma shi dai zance na farko ya ce ba shi ba ne, an ɓata wannan zancen. Ya ce wa'aula hazihil aqwal, mafi cancantar waɗannan zantutukan mafi zama daidai shi na wa'aula hazihil aqwali bis sawabi wa aslamuha, ko mafi kuɓuta waɗannan zancen mafi kyawu min al-irtiyabi daga wani shakku ko wani abu. Yace as-salisu shine zance na uku, cewa annabi na tsoron al-maut min shiddatir ru'abi. Tsoron da yake yi ba na kada aljannu su taba shi ba ne, tsoro ne na kada tsananin firgita ta sa ya mutu. Yace walla zane ba adahu, da biyu da suka zo baya ne, rabi'u hakinan da khamisu hako, almardu wa dawamul mardi. Yace su azantutukan ina labarin hauka yake nan. Sannan ɗauka da cewa ya ce yana tsoron kada aljannu su taɓa shi ya haukace, shin ya haukace? Ba tsoro yake ji ba? Yanzu sai an tabbatar mai cewa ba aljannu ba ne ko? Imamu Ahmad ya zo da wata ruwaya a cikin al-Musnad, yana cikin al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabir fil Mihna, ga yanan juz'i na 2 ƙarƙashin hadisi na 2846 a cikin al-Musnad. Ruwaya ta zo da ƙila wa ƙala a wata fuskar ƙarƙashin wannan hadisin Imamu Ahmad ya ambace ta daga Abdullahi bin Abbas, dan shi na ya zo da shi a cikin Musnadu Abdullahi bin Abbasin. Sannan ya ambaci cewa kuma ta wata fuskar hadisin mursali ne. Hammadu bin Salama ya yi shakka, ya yi kokonto a cikin kasancewar wannan hadisin daga Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallama qala li Khadija, ce ba annabi ya ce ma Khadija a lokacin a cikin kogon Hira, inni ara an wa asma'u sautan, ina ganin wani irin haske sa'annan ina jin sauti, wa inni akhsha, lalle ni ina tsoron an yakuna bi jananun, kada hauka ta zo mini. Qala, sai ta ce lam yakunillahu liyaf'ala zalika bika yabna Abdullahi. Ta ce ya kai ɗan Abdullahi, wallahi Allah bai zamo na aikata haka gare ka ba. Ta ce amma yanzu bari mu je mu tambayi ma'abuci sani. Kaga tun ba a saukar da aya ba ma ta san in baka san abu baka tambayi masani ko? Fasalu ahlaz zikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kaga Khadijatul Kubra, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Cikin kaifin hankalinta da iliminta ta gano cewa maimaki a tsaya ana faɗin ƙila-ƙila, a je a tambayi masani. Sun ma'atat Waraqata ibn Nawfalin, sai ta zoma wani wanda ya karanci addinin Yahudanci da addinin Nasarananci, yana da ilimin kitab.
Sai ta tambaye shi, fa zakara zalika lahu, ta ambata mishi haka, ta ce ga da aminka nan, annabi ya mai bayanin abin da ya jiya. Fakala, ya ce in ya kusa da in dai annabi mai ya faɗi gaskiya abin da ya gani a cikin kogon Hira, to fa inna haza namusun, wannan ba aljani ba ne, mala'iki ne. Namus, akwai namus, akwai jasus. Jasus shine mai zuwa da mugun labari, shi kuma namus shine sahibu sirrin abin ga khair, an gane sirri na alkhairi. So namus ne mislu namusin Musa, irin mala'ikin da ke zo ma Annabi Musa. Kaga nan da aka tambayi masani ya faɗi, sai shakka ta yi mi, sai shakka ta kauce. Ina labarin cewa annabi ya haukace a nan? Sa'annan idan muka koma ma hadisin sihiri, za mu zo a kai ne cewa ai ma annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. A duk ruwaya da ta zo ta cewa ai ma annabi sihiri, babu ruwaya da ta ce annabi ya haukace. Yana cikin nukudodin da za mu tattauna. Ita ma kanta babu inda aka ce annabi ya haukace. Annabi bai taɓa hauka ba. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, hauka ga baki ɗayanta korarriya ce ga manzannin Allah ga baki ɗayansu. An fahimci wannan? Ba su hauka ga baki ɗayansu, sai a kiyaye wannan. Don haka kun ga zancen cewa annabi ya haukace, babu shi. Ƙarya ma Ibnu Hajarin ko? Kowa ya ji abin da Ibnu Hajar ya ce. Don haka za ka ji suna ta wani ƙalle-ƙalle, ko waye ko menene, suna ta ƙalle-ƙalle. Ta wannan tsatsan jahilci ne kurum. Sannan shi ya ɗauko kwangila ta son suka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ban san dalili ba, ba abin da ke mishi daɗi duniya irin ya ga cewa ya jawo hadisi ya soki annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Bakin shi na jin daɗin faɗin aibi da mummunar kalma ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bakunanmu suke jin daɗin faɗin alkhairi da albarka da rahama ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wallahi ba zai daina sukar annabi ba, ba za mu daina mayan mishi da raddi ba. Kuma duk abin da ya faɗi za mu walwale shi ɗai bayan ɗai. Bai da wata magana wadda ya faɗi wadda muke kallo cewa tana iya ɓata mana minti 30 ba mu walwale ta ba. Ƙarerayi ne kurum yake yi. Littafan da yake batun ya karanta, tuni mun bi ta kan waɗannan littafan mun wuce. Abin da yake alfahari da shi, tuni mun bi ta kan wannan abin mun wuce. Da haka mun san fassara waɗannan abubuwan. A bari in ba mu sannan a zo a yi wannan ƙaryar. Amma in dai ga mu, to lalle za mu ci gaba da ɗanɗana mishi. Za mu kai shi makarantar kura, zai yi karatu a cikinta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai matsala ta 15, faɗarsa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mazinaci ne, cewa mata na zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam su nemi zina da shi, ya je ya biya musu buƙatar su cikin garin Madina, ya samu wata hanya ya raba haka ya biya musu buƙatar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan musibar ta isa ta sa a halakar da mutane. Wallahi ta isa ta sa a halakar da mutane gabaki ɗaya. Domin annabi Muhammad ba abin wasa ba ne. Duk abin da mutum kai yayi, amma a hir da annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an taɓa kowa Allah ya ƙyale, to wallahi ban da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kan taɓin shi wallahi yana game al'umma da musiba da bala'i. Don haka manyan gari su ji, al'umma su ji, sa'annan su masu kuwar biya gare shi su ji. Sannan mu mun ce zo mu tattauna da shi, ya san ɗana da ƙato nauyi, don shi ne an ce ya zo, amma bai iyawa, gudu yake yi. Mu kora shi nan ya ruga da gudu, mu tarbo shi can ya ruga da gudu.
Hujjoji ne ga baki ɗaya duk mun rubuta da su, sun faɗa bai da hujja ko ɗaya.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Don haka na faɗa musu, na ce musu har gobe su yi haƙuri. Tanki nake baƙin ciki 'yan kamishin. Ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi baƙon mai doki a baka ci a ba dokinka, jaririn nasara mai wuyar baƙunci, fiya fiya mai kashe ƙwari, bayan da za su yi wallahi. Sai dai a gani a nuna da nesa ko gidan baƙi ne, wallahi sai dai a nuna da nesa. Mutum ya zo kusa mu saka tafi da mutu Sahihul Bukhari mu markaɗe shi mu wuce. Don haka ya ce daga Anas bin Malik, sai ɗauko na hadisi a Sahihul Bukhari. Imamul Bukhari ya zo da shi a hadisi na 5120 da 6122. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 3249 da 3250. Ibn Majah ya zo da shi a hadisi na 2001 a cikin sunan nashi. Duka littattafan suna nan. Daga Sabitul Bunani, wanda ɗaya ne daga cikin manyan ɗaliban Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. To kada dai a ruɗu cewa sukan ɗauko hadisai su cakuɗa su, wannan hadisin daban wancan daban, sai su ɗauko su su cakuɗa su don suwa mutane algushi su zagi annabi. Maimakon su cakuɗa, in ma har wani tadalisi za su yi su yabi annabi ko, to za su yi tadalisin domin su zagi annabi. To muku muka ce kifi na ganin ka mejar koma, don haka mu muna ganin su. Wannan hadisin shine hadisi na farko, shine umda su ta farko ta ce wai annabi na zina. La haula wala quwwata illa billah. Wanda shekara 1400 ba a samu wanda ya fassara shi a haka ba sai su. Tsawon shekara 1400 ba wanda ya fassara wannan hadisi a haka sai su. Amma mu tsaya mu ji hadisin, wallahi za su baka takaici in ka ji wannan hadisin ne suke nufi. Yace kuntu inda Anasin, na kasance gun Anas bin Malik, wa inda hubnatul lahu, a gurin Anas kuma akwai wata diyar shi tana zaune tare da shi. Ala Anasun, sai Anas ya ce ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'aridu alaihi nafsaha. Wata mata ta zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam tana bijirowa da kanta a gurin annabi. Wannan matar ta zo ta kawo kanta wajen annabi, ta ce tana son annabi ya aure ta. Ta'aridu alaihi nafsaha, tana bijirwa da kanta, wai sai ce tana yi ma annabi kwarkwasa. Duk duniya babu wanda ya fassara ta'aridu ɗin nan da kwarkwasa sai shi. Sannan Imamu Ali bin Abi Talib, wanda suke ƙaryacewa suna bi, yana a cikin Sunan Ibn Majah, ba da nisa ba, hadisi na 20, yana cewa idan aka baka hadisi daga annabi, in za ka fassara shi to ka dibi matsayin annabi da irin taƙawar annabi da irin girma annabi, ka fassara wannan hadisin ya dace da girma annabi. Cewa mace ta zo tana wa annabi kwarkwasa ya dace da girma annabi? Sannan arada, wannan fi'ili na arada ya aridu shine ta'aridu, tunda mace ce shine ake ce ma kwarkwasa, tana wani kwarkwasa jiki yaka gaba annabi, ga sahabba annabi. To menene amfanin sahabban da ba su sa takobi suka cire kanta ba? Menene amfanin su Umar kenan? Menene amfanin su Ali? Menene jaruntaka su a gurin yaƙi? Ga ya ana wa manzon Allah rashin kunya a gida, babu abin da suka iya yi. To amma bari mu duba mu gani In ka ɗauki hadisi na 5122, domin ba za mu ƙara hadisin ba sai mun fassara arada ɗin nan. Imam al-Bukhari ya taken babi, babu aridil insani ibnatahu aw ukhtahu ala ahli alkhairi. Babi na mutum ya bijiro da ɗiyatai ko ƴar uwarsa ga wani ma'abuci alkhairi ya ce ya aura. Ana nufin ka jawo ɗiyarka ka kawo ta ga ma'abuci alkhairi ta mai kwarkwasa. To don mi can yake kwarkwasa ga annabi, nan ko ba kwarkwasa ba? Sannan muna da hadisi daga Abdullahi dan Umar ciki, shine hadisi na 5122. Yuhaddisu, yana ba da hadisi, anna Umar ibn al-Khattabi, cewa Umar dan Khattabi, hina ta'ayyamat Hafsatu bintu Umara, lokacin da Hafsa diyar Umar ta yi zaman zawarci, min Khunais bin Huzafa as-Sahmi, daga mijinta wanda ake kira Khunais dan Huzafa as-Sahmi, wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda asali sahabi annabi ne. To fatu fiye bil Madina, sai ya fati a garin Madina. Yanzu sai ta zauna zaman zawarci ko? Faqala Umar ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce ataitu Usman Ibn Affan, sai ni zo mu Usman dan Affan, fa aradtu alaihi Hafsata, sai ni kama Hafsa ta mai kwarkwasa. To me yasa shi annabi yake kwarkwasa gare? Sannan ya ɗauka kun Usmanu bai ce yana so ba, kuma ya wuce ya kai mu Abubakar. Da ƙarshe manzo Allah ya nemi aurenta. To bayan haka ta faru, Umar ya ji ciwo a ran shi, ya gitta ta ga Abubakar da ga Usmanu, babu wanda ya aure ta ko? To ƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce lam yamna'ani an arji'a ilayka fima aratta alayya illa anni kuntu alimtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad zakaraha, falan akul li ubshiya sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma nan Abubakar da ya ce abin da ya sa bai mayan mai da zance ba, da ya ce mai ga Hafsa ya aura, ya ce fi ma aratta alayya, abin da ka kawo min kwarkwasa. To me yasa ga annabi da yake kwarkwasa? Sannan a Suratul Baqara ma, aya ta 235, Allah na cewa wala junaha alaikum fima aradtum.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
To idan dai har kalmar arada tana fasarwa akan kwarkwasa, ke na waga ta ce la junaha alaikum, babu laihi ku te kuwa mata kwarkwasa. Don haka daga yau sai maza su koma inda mata su ma su yi musu kwarkwasa. Da kun ga ƙarya ce kurum. Da haka wannan kalmar ba ta nufin abin da yake nufi. Sannan Imamul Bukhari ya babu ardil mar'a nafsaha ala rajuli salih, mace ta bijiro da kanta akan mutumin kirki. Ya kawo hadisin Sahal ibn Sa'adin as-Sa'idi, hadisi na 5121, kuma hadisin ya zo a Muwatta Malik, hadisi na 1118. Duk su Imamu Malik za su taruwa su kawo mana ƙarya, su kawo mana awa mata suna ma annabi kwarkwasa. Su Imamu Malik, wata mata ta zo ta ce wa ya Rasulullahi inni wahabtu nafsi laka, shi ya ardu din na ba da kai na kyauta aure gare ka ya manzo Allah. Faqamat qiyaman tawilan, ta yi tsayi tsayi mai tsawo, annabi bai ce na son ta ba. Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe ya ce zawijniha ya Rasulullahi in lam takul laka biha haja, in baka da buƙatar auren ta ka auren min ita ya manzo Allah.
Ba gashi ba. Don haka ina kalman ta zo ta zama yadda yake nufi? Don haka wannan matar ta bijiro da kanta annabi ya aure ta. Fakalat ya Rasulallah alaka bi hajatun, ta ce ya manzon Allah kana da buƙata da ni? Shi na ce ai buƙata ta jima'i. Shi to annabi yanzu annabi irin annabi ake cewa buƙata ta jima'i da matar da ba tashi ba? Wani irin rashin kunya ne. Wallahi da annabi zai shiga ɗaki da mace ya rufe ya fito da ita, ba ni zargin annabi da zina. Ma'asumi ne fa. Yadda nake so annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda na yadda da shi, na tabbatar da bai aikata haka. Don haka ita kalmar haja da inda ta zo tana nufin zina kenan ko? Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Wato sai zina wadda annabi Yaqubu a cikin rene ya hukunta ta. Annabi Yaqubu ma mazinaci ne. Eh? Sannan na fi da kalmar haja a cikin Qur'ani babu lokaci da za ka ji ga inda taka zuwa da ma'anoni daban-daban. Sai ya fassara muna. Don haka rashin kunya ce kurun fassara waɗannan kalmomin yadda ya ga dama. To dukkanin malaman musulunci ba su fassara wannan hadisi a haka ba. Nan muna tare da Umdatul Qari mujallar na 22, muna tare da Fathul Bari mujallar na 9, muna tare da Rashadu Sari mujallar na 11, muna tare da sharhin Kirmani, muna tare da sharhin Ibn Battal, muna tare da su daidai wannan hadisin. Ibn Battal inda ba mu zo da shi ba daidai mujalladin farko. To ya kawo dukkanin waɗannan malaman gabaki ɗayansu babu wanda ya fassara wannan maganar ta haja da cewa annabi yana saduwa da ita ko kuma yana zina da ita ko wani abu makamancin haka. Duk ya yi su jin larabci, duka waɗannan ba su san larabci ba, sai wani a cikin ƙwaryar Kano shi ya san larabci da shi da 'yan ƙananan yara su suka san larabci. Waɗannan gima-giman malamai masana ba su san larabci ba. Kaga rashin kunya ne kuro. Faƙalar bintu Anasin, sai ɗiyar Anas ta ce, ma aƙal haya'aha, me ya kai ƙaramcin kunya wannan matar? Wato wannan matar ta ci ƙaramcin kunya, ta zo ta ba da kanta ga namiji. Wa sau'ata wa sau'ata, tana tir da abin da ni iri. Kun san yarinya budurwa tana ja hayakin kai, don haka tana ganin ita ta ba da kanta. Ala sai ce hiya khairun minki, ana sai ce ai ta fi ki alkhairi. Ragabat fin nabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi kwaɗayi cikin auren annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aradat alaihi nafsaha, ta bijiro mai da kanta in yana so ya aure ta. Ina labarin zina yake nan? To bai ishe su ba, suka koma Muslim hadisi na 2326, suka ce nan zinar take. Muka bi su da gudu cikin Muslim ɗin duka, daga Hammadu bin Salama, daga Sabit Albunani, daga Anas bin Malik, cewa annamra'atan kana fi aqliha shay'un, wata mata wadda cikin hankalinta akwai raguwa, tana ɗan da ‘yar taɓuwa taɓuwa. Qalat ya Rasulullahi, ta ce ya manzon Allah, inna li ilayka hajatu, ina da wata buƙata wurinka. To mu dai masu wa annabi kyakkyawar fahimta ba mu fassara buƙata da cewa wai tana son ta yi zina da annabi, don mun san annabi ya wuce mutum ya fuskance shi ce na son ya zina da shi. Amma shi da annabi bai da daraja ga idan shi, shi ke ganin cewa in an ce ana da buƙata ga annabi zina ake nufi. Ko na san mutane na zuwa da bukatoci guri nai, ko ba haka yake ba? Amma ba taɓa fassara da zina ba sai ga annabi, shi da annabi bai da daraja. Faƙala ya ce ya umma fulanin, ya ke uwar wani, unzuri ayyasa kake, Shi ita ki diba kowace hanya ki ga dama cikin garin Madina, hatta aqdiya laki hajataki, har sai na biya miki buƙatar wannan buƙatar taki. Ki je duk inda kika so ki tsaya, zan zo in zauna in biya miki wannan buƙatar. To Imamu Abi Dawud sai ya zo da fassara abin ga fili. Dama hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama yufassiru ba'dahu ba'dan. An fahimta? Yace ya umma fulanin ijlisi fi ayyi nawahi suka kishi iti, ki zauna ga gefen hanya duk inda ki so, hatta ajlisa ilayki, har sai na zauna kusa ga wurinki. Qala, ya ce fajalasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha, manzo Allah ya zauna kusa gare ta, hatta qadat hajataha, sun ka tattauna har sai da ya biya mata bukatarta. Zaune an kai ko mutane na kallo. An fahimci wannan? Wannan na nuna Annabi zina yake yi? Yana a Sunan Abi Dawud da hadisi na 4818. An fahimta? Fakalla ma'aha fi ba'd turuqi hatta faragat min hajatiha. Annabi ya keɓantu da ita a ɓangaren hanya har sai da ta biya buƙatar ta, duk bayanan da take yi ta yi, Annabi ya tsaya ya mata bayanai, ta gaba duk abin da take yi. Sa'an nan Annabi ya rabu da ita ya dawo. Imamun Nawawi a ainihin sharhin Muslim, ga mai mujalladi ɗaya nan, asali ne mujalladai tara ne, to nan don sauƙi na ɗauko mai mujalladi ɗaya wanda aka game mujalladai tara a shafi na 2325. Ƙalan Nawawi, Imamun Nawawi ya ce ai wa ƙafa ma'aha fi ɗariƙin masluki, Annabi ya tsaya da ita a hanya wadda ake bi, domin suka hanya wadda mutane ke bi. To yau ko ɗan tasha na tsaya da mace kan hanya wadda ake bi ya ce zina zai da ita? Li ya qadiya hajataha, domin ya biya mata buƙatarta, wayibtiya ha, ya mata fatawa fil khulwa, a keɓance, domin mace ta saba zuwa wajen namiji matsayin malami, tana son fatawa ko tana son wata matsala, ya zan ba ta iya magana cikin maza ko? Walam yakun zalika min al khulwati bil ajnabiyya, ya ce wannan bai zamo cikin keɓantuwa da mace ajnaba ba. Fa inna haza kana fi mamarrin nasi, domin wannan ya kasance hanya inda mutane suke bi, wa mashahadatihim, kuma mutane na kallon Annabi, suna kallonta, iyahu wa iyaha, lakin la yasma'una kalamaha, sai dai ba su ji abin da take faɗi, zance ne ta zauna ta yi da shi. An fahimci wannan? Don haka ɓangaren ruwayoyi sun fito sun bayyana cewa ɗumi aka yi, ba wani abu aka yi ba, ɗumi ne aka yi. Annabi ya tsaya ya magana da ita ya wuce. Duka dai wannan bai ishe su ba, suka ce mu dai tabbas tabbas ba mu kyala annabin nan sai mun ce ya zinan nan. Don haka suka je suka ce to ai ya zo a cikin Bukhari cewa wata mata ta riƙa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta je da shi cikin garin Madina domin wata buƙatarta. Suka ce to riƙa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama ai taɓi ne. Muka ce a'a, ma'anar kalmar ce ba ku sani ba, saboda ba ku jin larabci isasshe. Da kuna ji isasshen larabci da kun fahimci haka. Muka ce amma mu tafi mu ɗauko al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisin farko, hadisin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Hadisin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya karanta wata aya wadda mutane ke yawan karantawa domin kada su fita wa'azi. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
Cewa ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku dai kare kawunan kukurum, la yadurrukum man dalla idza hadaytum, idan dai ku kun shirya to wanda duk bace bai cutar da ku.
Wasu na kafa hujja da wannan ayar su ƙi wa'azi. Don haka Abubakar ya ce mutane na karanta wannan ayar, amma wallahi ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nasa, lalle mutane, izara awu zalima, idan suka ga azzalumi, falam ya akuzu ala yadayhi, ba su riƙe hannu ne ba, wanga riƙo hannu. Don haka da kaga azzalumi sai ka riƙe hannu ne haka, shikenan. Falam ya akuzu ala yadayhi, ba su riƙe hannu ne ba, to aushaka Allahu an ya ummahumullahu bi iqabin minhu, ya kusa Allah ya game su da iqaba da uquba da azaba daga gare shi. Me ake nufi da riƙe hannun azalimi? Malamai suka ce ai lam yamna uhu, in ba su hana shi ba. Kaga ashe akhazuna yana nufin mi? Hanawa. Allah ya ce wa kazalika akhazu rabbika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Don haka Allah kame al'umma ya kai riƙe ta da hannu ko? Don shi ne in mutu ya taimake wani sai a ce ayyadahu, ya taimake shi ko? Ayyada sai an kai umarni da hannu, saboda da shi ake taimako. Wannan Ibnu Hajarin, Ibnu Battal da sauransu duka sun fassara cewa jayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, cewa Annabi ya jayi zuwa ga buƙatar ta shi ake nufi. Shekara 1000 ana fassara wannan hadisin kuma kowa a haka yake fassara shi. Aka zo aka ce ma har su ɗan Fodiyo duka haka suka fassara shi. Sai yau aka samu Larabawa masu jin Larabci waɗanda suka fi su ɗan Fodiyo iya fassara suka fassara. Da suka ji an tarbo su ta nan sai suka ce to ai Ibnu Majah ya ruwaito a sunan nashi hadisi mai lamba 4177, Imam Ahmad a Musnad hadisi mai lamba 12,780 da 11,941, Abu Ya'ala a cikin Musnad hadisi na 3982, Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman hadisi na 8113. Na tabbatar da su masu faɗin wannan ƙarshen littattafan ko ganin sa ba su yi ba. Kaga wannan shine Musnadu Abi Ya'la, juz'i na 5 nashi. Ga kuma Sunan Ibn Majah nan, ga Al-Musnad na Imam Ahmad, duka littattafan da na ambata suna nan. Imam Ibn Majah yake cewa haddasana Nasr ibn Ali Thana Abdus Samad wa Salm ibn Qutayba qala thana Shu'ba an Ali ibn Zaid an Anas ibn Malik qala in kanat al-amatu min ahli al-Madina la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fama yanzi'u yadahu min yadiha hatta tazhaba bihi haythu sha'at min al-Madina fi hajatiha. So kace to ai wannan hadisin a ciki Anas ɗan Malik ya ce in kanatil amatu, lalle wata daga cikin bayi min ahlil madinata, daga cikin mutanen Madina, la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tana riƙo ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce to inda ake gane riƙo ne wannan, fama yanzu yadahu min yadiha, Annabi bai fisge hannun shi, bai cire hannun shi daga hannunta, hatta ta zahaba bihi haisu sha'ata, har sai ta je da shi duk inda ta kaso minal Madinati, a garin Madina, fi hajatiha, ga biyan bukatarta. Jama'a, kamar yadda kuke gani, Allah ya azurce mu da samun bakuncin ɗaya daga cikin manyan malumanmu waɗanda suke a fitina ga 'yan kogo. Sheikh Abdulmutallib Gusau, wanda aka fi sani da Mai Kifi ko? Malamu ne, maka barka da zuwa.
To kun ga wannan hadisin da shi suke kafa hujja. Sai ne ce, o ƙaramin sani kukumi. Wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Isnadan da ya zo a cikin shi akwai Ali bin Zaid bin Judu'an, wanda ko yare da muka yi karatun Bulugul Maram da su sun san kowane ne Aliyu bin Zaid bin Judu'an, amma da shi suke laɓewa su kafa hujja. Na san duk inda suka nufata, amma yanzu zan sa da kansu su yi furuci su ce lalle sun yadda da ifi ne. Muna da tarjamar shi a littafin Tahzibul Kamal, juz'i na 7, shafi na 299 zuwa shafi na 303. Idan muka duba nan, Tahzibul Kamal yana nan, ga su can gaba. Ga Tahzibul Kamal nan, juz'i na 7, shafi na nawa? Shafi na 299 zuwa shafi na 300 da nawa? Da uku, ƙarƙashin tarjama ta 4697. Malam ya kawo tarjama wane ne Aliyu bin Zaid bin Judu'an. An fahimci wannan? A ciki a gurguje yana ambatawa cewa Yahya ibn Ma'in ya ce da'ifun, a wani gurin kuma ya ce laisa bi zaka, wani wurin kuma ya ce da'ifun fi kulli shay'in, ya ce da'ifi ne cikin komai, wani gurin kuma ya ce laisa bi hujja. Yahya ibn Ma'in yana cikin malaman aljarh wa ta'dil ko? Na farko kenan. Sannan Imam Ahmad bin Abdullahi al-Ijli ya ce yuktabu hadisuhu wa laysa bil qawi, kuma kana ya tashayya'u, dan shi'a ne. Mun ji na biyu ko? Don haka inda ake cewa a riƙin mazinaci ake cewa ai da annabi, to dan shi'a ya ruwaito. Amma muna tafi ai. Alhafiz Abu Bakrin Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima yake cewa la ahtajju bihi li su'i hifzihi, ni ban kafa hujja da shi saboda munin hadda shi. Yace wara mahu Ibnu Adi bil guluwi fi tashayyu. Ibnu Adi ya jefe shi da guluwi cikin shi'a, ko cikin shi'a gali ne, mutum ne wanda yake mai guluwi, kuma wadda afahu Ibnu Adi ya da'afa shi. Imamun Nasa'i ya ce da'ifun. Imamu Dara Qutni ya ce la yazalu indi fihi linun. Abu Hatim Ar-Razi ya ce laysa bil qawi yuktabu hadisuhu wa la yuhtajju bi hadisihi. Abi Zur'a ya ce laysa bil qawi. Imamul Jawzajani ya ce wahil hadis da'ifun fihi mailun anil qasdi la yuhtajju bi hadisihi. Imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wal jama'a, ya ce laysa bi shay'in, kamar yadda Ibn Hibban yake ambatawa. Mukalla duka malamai sun tarmai ko su yi maganganu, to za su laɓe su ce ai saboda yana son Ahlul Baiti don shi ne aka tsane shi, saboda masoya Ahlul Baiti ne, menene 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 da makamantansu. Muka ce to yayi kyau. Na biyu, mutane ku sani cewa hadisin nan da aka ruwaito manzon Allah an ɗaura auren shi da Nana Khadija an sha giya ko, shi ya ruwaito shi, ɗan shi'a ne, shi ya ruwaito shi. Yana a cikin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi a juz'i na 2 shafi na 73. Ya zo da hadisin ta hanyar Muslim bin Ibrahim ƙala haddasana Hammadu ibn Salama an Ali bin Zaid an Ammar ibn Abi Ammarin an Ibn Abbasin, ya ja hadisin Ya je da shi cewa an ɗau auren Annabi da Nana Khadija cikin maye. An fahimta? A ruwayar Imam Ahmad sai aka samu tadalisi daga Hammadu ibn Salma, ya zan ya cire wannan marwaicin, amma Imam al-Baihaqi sai ya dawo da shi lafiya lau. Sa'an nan na uku, mu tafi abu mafi sauƙi wanda su da kansu yanzu za su gudu. Ya zo a al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 11,906. Imamu Ahmad na cewa haddasana Abdulrazzaq sana Ma'amar an Ali bin Zaid, kun ga bin Judu'an ko? An Abi Nadarata ala ce sami'tu Aba Sa'idin, na ji Abu Sa'id al-Khudri, sami'tu Aba Sa'idin al-Khudri annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la taqumu sa'atu, cewa manzo Allah ya ce sa'a ba ta tsayuwa hatta tattatila fi'atani azimatani da'awahuma wahida, har sai an samu jama'a biyu sun yi yaƙi da a wasu ɗaya ce, yaƙin Ali da yaƙin da Muawiya ko? Da a wasu wace iri ce? Ɗaya ce. Da haka tunda Ali bin Zaid bin Jud'an siƙa ne, to ashe kenan a daina bacin Muawiya, da shi da Ali da awahu ba wahida, da wasu ɗaya. Duk da ke muna da wata hanya wadda muke inganta wannan hadisin, an gane? Amma su dai sauran wannan hadisin ba su yadda da shi ba. Ashe in dai kun yadda da Ali bin Zaid bin Jud'an, to kada ku koma zagin Muawiya. Ka ku ga abin da bai yiwa ne gare su ko? Da'awahuma wahida, da'awarsu wahida ɗaya ce, ba bambanci, duka Allah suke ma aiki. In kuma ka ce ɓatacci ne, to duka ɓataccen ne. Za ka sai mu je da za ka fassarawa. An fahimci wannan? Sa'annan malamai in ka ɗauko kutub na tarajib za ka ga sun yi ɗai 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 da shi. Sake miƙo mi waɗannan littafan. Su ne yana cikin Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, ya tabbatar da cewa Ali bin Zaid bin Jud'an da'ifi ne, juz'i na 6, ƙarƙashin tarjama ta 2389. Sa'an nan ga Tahzibut Tahzib na Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani a juz'i na 5, shafi na 186 zuwa shafi na 188, ƙarƙashin tarjama ta 5488. Kun ga littafin muna ɗaukowa muna gwada muku, domin na ji wani ayin program da shi daga cikinsu, har inda ya kwafo na gani, duk da kuren da suka yi sai da irin wannan kuren. To wanda zai karanta muku ya ɗauko littafi ya gwada muku don kusan ya karanta ɗin, ba tafiya kawai ya yi ya lalabo wani ya ɗan rubuce-rubuce ya ɗauko da magudi da menene duka ya gangama ya faɗi ba. A'a, karantawa ya yi, ga littafi nan. Sa'an nan ga Aljarhuwar Ta'adil na Ibnu Abi Hatim, juz'i na 6, shafi na 241, shafi na 240 zuwa 241, daidai tarjama ta 1021. Duka malamai sun yi ɗaiɗaya da wannan marwaicin. Wannan Taqribu Tahzib ne shi a ƙarshe. Sa'an nan ga Tarihul Islam na Imamu Zahabi. Sa'an nan a taƙaice ɗauko min wasu ba su ƙare ba, ga su can. Ga Tahzibul Kamal wanda muka aje ko? Sa'an nan ga Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibnu Adi. Ibnu Adi ma a ciki daidai shafi na 344, juz'i na 6 ne, shafi na 344 yake cewa wa kana yughali fi tashayyu, yana guluwi a cikin Shi'a. An gane? Fi jumlati ahlil Basra, a cikin jumla ta malaman Basra.
Wa ma'a da'afihi yuktabu hadisuhu, tare da raunin shi ana rubuta hadisan shi. Sai dai malamai waɗanda suka san jarh ta'dil sun san abin da ake nufi da yuktabu hadisuhu ko? Domin kada in samu wani keken guramu ya zo ya ce an shi hadisan shi ingantacci ne. An fahimci wannan? Kun ga Alkamil fi du'afa'ir rijal. Don haka Ali bin Zaid bin Jud'an shi a dalilin da ifancin cewa manzon Allah ya riƙa hannunta kuma ya ƙi cire hannu. Magana cewa kuma ya riƙa hannunta babu ya ƙi cire hannu, wannan mun fassara ta zancen Abubakar As-Siddiq ko? Ciki babu abin da ke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zina da wannan matar. An fahimta? A cikin Taqribut Tahzib Hafiz na cewa da'ifun min rabi'a, bayan ya gama mathematics din ya fidda, ya yi addition, subtraction da square root da komai, ya gama komai, ce da'ifun min rabi'a, da'ifi ne, ba a karɓar ruwayat Ali bin Zaid bin Jud'an. Don haka a nemo wani. Don za su laɓe su ce a'a, don yana Ahlul Baiti ne. To tunda Ahlul Baiti yana son Ahlul Baiti ne, tunda yana son Ahlul Baiti, kun ga wacce ruwayar sai ta inganta ita ma ta Muawiya ko? Kun ga labari ya kare na fi'atul bagiya kenan. An gane? Abin gada Bahaushe ce batu ya kare kurma ya makabce ko? Irin wannan mummunar fassarar wadda yake ɗaukar hadisai yana yi, yan uwa musulmi, wallahi da yawa yau ita ce malaman yamma ke ɗauka suna yi. Wasu su har sun gama da hadisai yau sun ɗauki ƙur'ani. Akwai littafi yanzu haka musamman wanda aka wallafa. Sun ce tunda kun gama da hadisai, kun ce a ɗebe hadisi, an ɗebe hadisi cikin Bukhari, an ɗebe cikin Muslim, sun kasance yanzu su malaman jarh wa ta'dil Yahuda suke baku. Sun ce to tunda kun gama matsalolin nan da akwai ba a cikin hadisai ɗaya suke ba, a cikin ƙur'ani akwai su. Don haka suka yi wani littafi 1000 plus errors in the Quran, 1000 plus errors in the Quran. Suka ce qissatul Baqara wadda a cikin suratul Baqara, suka ce ƙarya ce. Mutum ya mutu an ɗauki wani ɓangaren saniya an buge shi ya tashi, suka ce is unscientific. Suka ce ƙissa Uzairu, mutum ya mutu ya tashi, suka ce is unscientific. Ƙissa ta Ashabul Kahfi, ka gama an ƙare da 'yan kogon kenan ko? Suka ce ƙissa ta Ashabul Kahfi ita ma ƙissa ce da ifiya, mutum bai kwanci shekara 300 da wani abu zuwa shekara 309 bai ci ba bai sha ba kuma ya tashi. An gane? Suka ce science na 21st century bai yarda da wannan ba. Don haka ita ma waɗannan ayoyin suka ce a cire su cikin ƙur'ani. Suka ce ƙissa ta saharatu Fir'aun, ‘yan sihirin Fir'auna, suka ce su ma sihiri babu cikin science. Su ma wannan kissa a cire ta, da mu'jizar sanda Annabi Musa da ya sa hannun shi cikin hamuta ya fitar ya zama fari, suka ce duk is unscientific, duk ƙarya ce, annabi ya ƙirƙiro wannan ƙarya. An fahimci wannan? Isa dufana suka ce wannan ba ta mayuwa, tatsuniya ce mai zaman kanta, tatsuniya ce mai lamba ta farko, haka suka ce, ita ma a cire ta. Ƙissar halittar Annabi Adam daga ƙasa, suka ce ƙasa is silicon 4 oxide ko SiO2, suka ce babu silicon 4 oxide cikin chemical composition na human being. Suka ce don haka wannan ƙissar ita ma a cire ta, is unscientific. Ƙissar kifi na Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, suka ce babu wannan ƙissar, ita ma ƙarya ce annabi ya yi, ya ɗebo ta ne daga cikin littattafai na Ahlul kitabi, su ma ƙarya ce su a ƙirƙiro. Mutum bai rayuwa cikin cikin kifi saboda acid ɗin da ke ciki, don haka ita ma wannan ƙissar ƙarya ce. Ƙissar bautar ɗan maraƙi suka ce ƙarya ce. Wannan ɗan maraƙi ba a bauta mishi ba sai bayan shekara 700 da wucewar Annabi Musa, sannan aka bauta ma ɗan maraƙin, sannan aka yi Samaritans. Suka ce don haka ƙarya ce, ita ma a cire ta. Mutanen nan da aka maye birai, kun san ya ce kissa birai cikin Bukhari bata inganta ba ko? Suka ce to Shugaban 'yan kogo, in ka gama da ta Bukhari da awo mata Qur'ani. Allah ran mu dan karantu mana kissan mu ji wala qad alimtumul ladzina atadaw.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To kissa ta cewa wasu mutane sun tsallake iyaka ranar Asibi sun yi su, Allah ya ce su zama birai wulaƙantacci, suka ce babu ta. Ɗan adam bai taɓa zama biri ba, ba a mai da ɗan adam biri. Ai biri da ya zama ɗan adam, ba ɗan adam ya zama biri ba. Sannan suka ce ƙissa ta annabi Adam, suka ce ƙarya ne, ba annabi Adam ne aka fara halitta ba, ɗan adam daga biri ya samu asali, don haka ita ma a cire wannan ayar. Nan fa gefen tarihi kenan, banda gefen wasu ayoyi su wa shamsu ta jarila mustaqarrin laha, suka ce duka a cire su. Wal jibala autada, suka ce a cire, ita ma babu ta. Sai da suka lissafa aya 1000 da wani abu. Da haka 'yan kogo in sun gama da Bukhari da Muslim, sauran Ƙur'ani. Kuma wannan fasarar da aka wa Ƙur'ani, aka ce waɗannan ayoyin sun saba ma science, irin ta ce 'yan kogo ke wa Bukhari ta rashin adalci. Kuma duk wanda aka yi ma ita, in Ƙur'ani, in hadisi, in me aka wa ita, duk wanda aka wa ita to ba zai kuɓuta ba. An fahimci wannan? Da haka 'yan uwa musulmi, mu gane cewa wannan aƙidar ta 'yan kogo aƙida ce ta ɓata kuro. Sannan aƙida ce wadda Yahudawa suka shirya domin su rusa addinin musulunci. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kun ga kenan za mu kwana kan nukuta ta 15 ko? Ba za mu samu damar kaiwa zuwa ga ta 16 ba. Hadisin Jabir bin Samura, wanda har wani mathematics ya karkashi aka buga wata kabbara. Na ce to na challenging ɗin shi cikin wannan mathematics. Wannan lissafi da ifin lissafi ne, yana cikin mafi raunin lissafin duniya. Kuma zan yi proving ɗin shi wrong. Sannan zan ɗauko abin da malamai matabbata suka faɗi game da wannan nukudar. To amma za mu haɗu haɗuwa ta gaba, za mu ji insha Allahu ta'ala irin katubarar da yake yi wadda ake samun makafi suna biye da shi. Kuma insha Allahu mun sa ƙafa wando ɗaya da su, duk inda suka shiga sai mun ƙwaƙwalo su, su bar laɓewa cikin kogo ko cikin ƙabari suka shiga sai mun je mun ƙwaƙwalo su, kuma yi ɗai-ɗai-ɗai da hujjojinsu, mun nuna ma mutane hujjojinsu na banza ne da ufa ɗalibu wal matsalubu. An yi haihuwar guzuma, ɗa kwanci uwa kwanci, shi malamin a banza, ɗalibai a yofi. Sa'annan na ce in ya cika, inda ya haihu ya zo gani, in ko bai iyawa to a ɗauko min su Joseph Schacht, a ɗauko min su Margoliouth, don wani ƙaramin ɗan kogo ni bai ishe ni ba. Na ce musu a yamin yayyafi da ruwan malka na 'yan kogo, wallahi ba su tasamin da hankali. In dai da baki ake magana, zan tsaya ɗai ɗai ɗai, zan yi ƙas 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 da abin da suke faɗi, ko ba su da abin da za su yi. Gidan baƙi ne sai kallo, sai dai a nuna daga nesa. Na faɗa musu, na ce musu tanki nake baƙin ciki 'yan kamishin, ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba ƙwan mai doki, a baka ci a ba dokinka. Haka na faɗa musu akwai zafi, amma mutum ya ɗanɗana ruwan zafi nake baku da gefe. Don haka idan yana ji ya fito, wanda ya rabo bai kallon faɗa ba.
Sai mu zo mu goga. In mun goga, minti 30 ya isa. Wallahi zan sa RPG RPG ina da mashin gom ɗina na Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da su tarihu Madinatu Dimashq, kas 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 da shi. Don haka in ya cika ya fito. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Da yake mun yi babban bako, Sheikh Abdul Muttalib, za mu ba malam dama domin ya fa'idantar da mu da wasu daga cikin manya-manyan kalamai waɗanda ya saba yi. Kun ga muna jana'izar 'yan kogo, yau ga Malam Abdul Muttalib ya zo, za a yi turbuɗa 'yan kogo kenan ko? Yau turbuɗa za a yi. Ba mamaki ranar amsar gaisuwa a kira Asadu Sunna.
شيخ، السلام عليكم، حفظكم الله. نحن زيارة فقط يا شيخ. طيب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi da muka haɗu a wannan majalisi, ba don kuma sai dai kawo ziyara ga 'yan uwana da kuma nuna farin ciki da goyon baya da abin da babban malaminmu yake yi a Sheikh Bashir. Allah Ubangiji ya saka maka alkhairi, Allah ya karfafe ka, Allah kada ya gajiyar da kai, Allah ya dafa maka. Ina yi tuna satu tuka uku ko huɗu da suka wuce, na buga malam nake ce mashi ga Malam Abdulwahab yana son yi magana da kai, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a da ke garin Kano. Ya ce babu abin da ke bayi sha'awa a cikin bayanin Malam Bashir illa har ai a gama ba za ka ji hayaniya ko ɗaya cikin ta ba. A natsa za a yi, wanda ko gwara magana aka yi tsakanin taɗe babban albarka da masu albarka, za ka gane akwai bambanci tsakanin 'yan hayaniya da kuma wanda suke kan turba ta gaskiya. To mu ahli sunna sai mu gode ma Allah, kamar yadda ya zo a hadithin Anas ibn Malik, ruwayar da Imam Tirmizi, Abu Isa Tirmizi rahimahullahu ta'ala, da Imam Ibn Majah da Abu Dawud as-Sijistani, haka na Abu Ya'la a cikin littafinsa Musnad, kazalika da Imam Ahli Sunna Imam Ahmad ibn Hanbal alaihim rahmatullahi jami'an. Suratu hadisin Anas ibn Malik, Allah ta'ala kara masa yadda, yake cewa ina jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita faɗin wannan addu'ar, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ce ya Ubangiji wanda ke tabbatar da zukata, ka tabbatar da zuciyarmu akan wannan addinin naka. Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda da rahama, sai ce ya Rasulullah, kana da shakku ne akan mu bayan ka karantar da mu, ka ilmantar da mu, ka tsarkake mu, kana da shakku bayan mu ne? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Anas, zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji ne, shi ke juya su yadda ya so. Ka waye gari kana musulmi, kafin ka yi yamma marice ya same ka zai kawo bar musulunci gaba ɗansa. Ko ku ka yi yammaci kana musulmi, kafin garin Allah ya waye kana kalla Abdul Jabbar sai ka bar musulunci. Wannan ba ƙaramin bala'i bace, ba ƙaramin musiba bace. To kai da Allah ta'ala ya sa ka gane har kake zaune kana kabbara, ka gode ma Allah, saboda ni'ima ce ta musulunci.
Ni'ima ce kuma ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad bin Hanbal shekara ta 241 ya bar duniya. In yana kanta ɗalibansa karatu suka ji daɗi sai su yi kabbara, ita muke muko? To su sai su ce alhamdulillahi ala ni'matil islam, sun gode ma Allah da yi su me musulmi. Sai ce ku ƙara da kuma ku ce wa ala sunna, da yi ku ahli sunna ma wata gata ce akan wata gata da ya muku. Dan wani ɗan bid'a ne, kai kuma ahli sunna ne, wani kuma kafiri ne, kai kuma musulmi ne. Wannan qadiyya da yawa zaka ga da an ce ma malam kyara magana Abdul Jabbar, ci gaba da nazarinka da karatunka, da wala Allah yanzu ya sake ci gaba da wasu abubuwan da ya dakatar da su. Amma me yasa yake damuwa da magana Abdul Jabbar? Nan ne za ka ga mutanen da suke yan boko ne zalla, wanda ba su gane addini ba, sai su ce ai mutumin ne yana ta cewa a duba shafi na kaza, hadisi na 100,000 kaza, hadisi na dubu kaza, ya maimaita hadisi kaza. Wannan references da ake ta yi sai suke ganin shine ilimi, bayan kuma magana ce wadda shi da yake faɗin ta bai gane ta ba, balle inda ake gaya mu a gabansu. Wallahi bai gane balle wanda suke gabansa. To babban musibar shi ne ko ita ce wanda zai taho yana ce maka cewa ai gashi ya faɗi kun kasa maimai da martani. Wannan shine aikin su malam malam, domin a yanke hukunci ga wanda yake maƙaryaci. In an ce ya faɗi ai gashi ya faɗa, ta sai ka ce kuma da ya faɗi mu ko ba mu faɗa ba. Shi ke na kawai don mutum ya zo ce kai ba ka da uba ba ka da uwa, ba a san ubanka ba a san uwarka ba, haka a ganka, sai kai kuma kai shiru. In kai shiru ka me? Ka yadda. Amma in ka ce ƙarya ne, ni ne wani ɗan gidan wani, wance ce ta haife ni, ina da kaka mai suna wani da wani, ɓangaren ubana ɓangaren uwata kaza, ka tanka ko baka tanka ba? Ku duba kafirai da suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a yaƙi, sai suka dinga cewa mu muna da Uzza da Lata, ba ku da kowa. Manzo Allah ce ala tujibuhum, ba za ku amsa musu ba, saboda sun zo babin tahaddi inda ba za a iya shiru. Sun ce mu muna da izza, muna da ƙarfi, muna da mai taimako, ku kuma ba ku da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce ku amsa musu, ka ce ya Rasulullah me za mu ce? Ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine majibinci mu, ku ba ku da majibincin lamarin ku. Da haka mu rama. Inda yayi maganar da take buƙatar mu rama za mu rama, inda ya haukasa kuma wallahi shi ake. Saboda ba ko da yaushe ba ne kare zai yi haushi ka juya ka kalle shi ba. Da kare ya haushi ka juya ka kalle shi, kana tsere ta zai biyo ka. Amma tsaya ɗauko sanda ka ce bismillah, shege ka fasa. Sai ka ga ya koma gefe yana lallage da harshe nai, yana ganin ba zai iya kaiwa ga can ba. To haka fa matsala Abdul Jabbar take. Saboda bala'i da musiba da ta same mu da aka rena ilimi, sai ga hadda yan daudu a cikin wai kare Abdul Jabbar. Kaga mutum ya zazzara idanu, wai shi ma littafi ya ɗauko yana karantawa. Kaga shi wanda ya faɗi bai gane ba, kai da aka koya ba gane ba, me za ga mutane balle su gane? Kullum rashin adalcin da ake yi ma ahli suna sai a ce wai sun kasa tanka ma Abdul Jabbar. Dan Allah haka ne? Yanzu wannan balagaggun littattafan wani malamin musulunci ake maraddi ko kuma dan iskan nan ake maraddi? To kuma sai a ce an ki musu magana. Babbar abin da ya kamata ku ci gaba da gane, kuma na shajin malam yana faɗi, yan uwa su fuskanci cewa Abdul Jabbar zai zauna a cikin minti ɗaya sai ya magana, sai ya barka kusan wata ɗaya kana warware ta. Haka ne ko ba haka ba? Kadiyar ita ce shi Yahudawa ne suka zauna suka gama aikin. Da suka gama aikin sai suka bashi kula suka ce ga yamma mutane. Sama da shekara 50. Ɗauko ma tun daga kan Abu Rayya, tun 1889 aka haife shi. Ya mutu 1970. Ba misali ne, yana nan wani zindiki Abu Rayya. Shekara nawa ana ta wannan gwagwagwar, ana ta rubuce-rubuce. Su Jamal Banna su rubuta littafi sama da guda nawa, 80 da wani abu. Duka wannan matsalolin suke ta tattaunawa. Kai kuma Abdul Jabbar an ɗauka an baka. Dan haka yayin da ya ce kaza ka tanka mai, sai ka ba zai iya mai da amsa ba. Saboda me? Ba magana su bace. Mu da muke zuwa mu yi defense a makarantar boko, a tada mu a ce ka rubuta paper, ka ce eh, tashi kai defense a kanta. A conferences kana yi, za a gane taka ce ko ba taka bace. Haka ne ko ba haka ba? In taka ce, kana fara magana za a gane yes, ka san me kake faɗi. In ba taka bace, Professor ɗaya kawai zai kalle ka daga gefe sai ma tambaya ɗaya. Yana ma sai fa buhitar lazi kafar, irin yanda ake zuwa da an mu Abdul Jabbar tambaya sai ga ya rikici. Kuma mun sha faɗa mai cewa mu in kai magana muna tanka, mu kuma me yasa muke magana baka tanka? Kuma duk ɗaya babban albarkar yaranka da suke magana su taɓa wannan malami, me yasa ba su taɓa ɗauko magana da aka ce ga ta ce ƙarya ba ce ba ka? Sai dai ga ɗaya babban albarka abin da ya faɗi shi suke maimaitawa. To waye zai dawo kuma ya sake baka amsa bayan an riga an ba ubanka amsa, kai ba kai magana ba? Da haka in shi ne ya magana, wani ɗan iskan yaro zai dinga bugo waya, to mu ne sa'annin ku, kai magana ko shi magana? In shi ya magana to ka bar shi ya magana da kansa. Kai baka da ladabi ne? Kaza kana sa baki. Ko lokacin da muka taɓa magana da Makari, Professor Ahmad Ibrahim Makari, sai ɗaliban su dinga bugo mu waya, nace ku tsaya, magana kuce ko magana sace? Ce magana sace. Shi ya turo ka? Ce ba shi ya turo ba. To me yasa zaka mara ladabi? Malamin ka na magana bai ce ya bari ba kai ka shiga. To haka yara Abdul Jabbar, sai yaro dan ƙarami ya zo, wani zindikin yaro kawai dinga ce maka wai an isa ni a kalle ni. Yaro ya zo zare idanu kamar dan daudu. To yaushe za ku kula waɗannan yaran? Shi malamin ka da ya magana, ko kuma ka ji an ce wai ai duk abin da kuke faɗi ba karatun ku ba ne, karatun su Dr. Sani ne. An yadda gaskiya ce su Dr. Sani suka nuna mana mu faɗa? To in gaskiya ce a karɓe ta ba. Shi Abdul Jabbar, bari in gaya muku waye Abdul Jabbar. Ku da kuke garin Sokoto, sai mutum ya ce maka na rantse da Allah in ka zo Sokoto babu gidan sarkin musulmi. Kai za ka yi da wannan magana? Ce na rantse da Allah in ka je Sokoto babu gidan sarkin musulmi. Kai da kake dan Sokoto, dan Allah kana buƙatar sai ka buga waya ga dan Sokoto ka ce dan Allah tabbatar mu wani akwai gidan sarkin musulmi? Ko kai ma kana cikin taraddudin, kana shakka shin garin nan namu akwai gidan sarkin musulmi ko babu? To haka Abdul Jabbar zai ce maka ku je ku duba babu kaza. Billahi alazim kar ka tambayi ko kai ka ce ma in ƙarya ne maganar da Abdul Jabbar ya faɗa ni ban yarda da ita ba, mata ta saku. Wallahi mata ka tana babu abin da same ta. Da ya ce maka babu, wallahi akwai. Da ya ce maka akwai, wallahi babu. Shine full identity Abdul Jabbar. Allah malam yana ce ma akwai kaza, ka ce a tsaya, wallahi babu. Ka rantse da Allah ka ce babu, kuma je ka duba ka gani, wallahi ba za ka samu. Irin wannan ta fi so 50. Abdul ya ce kaza, sai yaro zo buga maka ka ce ai malam sarki ya ce kazance, to taho. In ka to ka ɗauko littafi ka ce mai tayi na ban maka da kai da malam sarki je ku ce karanta. Wannan ce ta kwato ɗalibinsa Mas'udu. In ana magana da mun yi magana tanka da sai kuma sai ga abubuwan ba na ci gaba ba ne, saboda shi malam ya tabka ƙarya sai ce ya kwana yana bincike, ya kwana baya bacci. Me kake bincikawa? So babban darasi da za ku fuskanta, Allah baya bari a karya gaskiya da ƙarya. A koda yaushe Allah na taimakon gaskiya ne da me? Da gaskiya. To ku riƙe gaskiya, ku zama ma'abuta gaskiya, ku zama masu neman gaskiya, kuma ku yi ƙoƙari ku yi karatu. Ɗaliban ilimi muna buƙatar abokan aiki. Malamai tafiya suke ta yi. Duba lokacin da malam ya kwanta rashin lafiya, ko bai tsayawa yi bangon yamma da yake tunkaro bala'i daga can yana harbo mu zal, sai suka tsaya. Yau da kullum akwai rayuwa. In mutum ya kwanta rashin lafiya ba ka da tabbacin zai tashi ko ba zai tashi ba. Mutum yana iya tafiya, Allah bai dawo da shi. To idan malamai suna ta tafiya suna ta tafiya, ya za mu? Dole mu sake mu kawo nan makaratun ta natsu, mu haƙura da buƙatunmu na rayuwa, mu tinkari harkar ilimi da ilmantarwa. Kana ɗalibin ilimi, ba za ka iya sayan littafi ba, ma za ka iya sayan waya, za ka iya sayan hula mai tsada, za ka sayi abun hawa mai tsada. Magabatan mu ushaqul kutub gidajen suke sayarwa sai littattafai. Ana sai da komai a sai littafi, amma ba a sai littafi a sai komai. Kusan da wannan. Duk shegantaka da kake ga Abdul Jabbar ya zazzara idanu na yi, ce ma ɗalibai yake nazari nake, saboda me? An tara mai littattafan, an tara masa ne. To kai ɗalibin ilimi, yi ƙoƙari ka zama na cewa kullum idan ka zauna za ka iya karanta alal aƙalla shafi 100.
Kullum ka zauna, malamanmu muna ganin yadda suke fama. Darasi da za a yi na awa ɗaya, kaga malami tun safe, tun asuba yana nazari, ba zai bari ba sai kusan ƙarfe 5, kuma bayan magariba zuwa isha'i ne kare kaɗai karatu. Kai ka tabbata duk karatu na ce a duba tarjama ta kaza, mujalladi na kaza, ba ka ɗauko za a ce gashi ba. No, magana da malam zai faɗi ta minti guda, wala Allah wala sai awa guda na yin ta. Duba wancan, duba wannan, duba wannan. So kada wannan wahalar ta malamai ta tafi a banza. Mu yi iya ƙoƙarin mu ma mu ba da namu lokacin gaba ɗayansa. In muka ba da lokacin mu, wallahi za ga Allah ya taimake mu, kuma an samu abokan aiki da yawa. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala yana cewa al'umma ba ta yiwa sai da masu da'awa. Su ne kayan aikinta, kuma babu masu da'awar. In za ka kalli resho ɗin kiyaye lafiyar ɗan adam, a ce ana son duk mutum 10 likita guda. A kalli tsarin tsaro, a ce duk mutum 10 ɗan sanda guda. Rashin wannan resho ɗin shi yasa komai lalace a Najeriya. Ɓangaren lafiya, sai ka ga likita yana duba wajen mutum 30 a rana guda. Ka zo ga jami'in tsaro, ɗan sanda ɗaya shi zai kula da motoci sama da 50 da za su wuce a hanya guda. Yaushe zai gane wani abu? In mun yadda wancan matsala ce, haka nan ma janibin ilimi. A janibin ilimi matsalar da muke da, sai mun samu ardin tullabul ilm da yawa, shine za a iya cewa wani tafi gari kaza, wani tafi gari kaza, wani je ka riƙe mana gari kaza. Amma yanzu ga Ramadan ya tinkaru, sai ka ga gari gari, wancan gari, wancan unguwa, wannan majalisi, kowa cewa yake zo ka mana tafsiri, zo ka mana tafsiri. Da ɗalibai sun yarda da cewa za su zama ɗalibai ilimi na gaskiya, sai ka ga malami ne kawai zai ba da arziki, kai wani tafi waje kaza, kai wani tafi waje kaza, ba shi kenan an gama ba. Sheikh Usaimin malamin mu yana gaya mu, ya ce shekararsa 60 yana karantarwa a rayuwarsa. Shekara 60 Sheikh Usaimin yana karantarwa. Tun yana shekara 24 ya fara karantarwa. Yana zuwa ya zauna masallaci domin ya yi karatu, sai ya ga ɗaliban ba su zo ba. Wata rana da ya zo sai ga wani ɗalibi ya aje littafinsa ya fita. Sai ce to alhamdulillah, tunda mutum ɗaya ya zo, ni ma bari in yi nafila kafin ya zo shi ma mu ci gaba da karatu. Sheikh Usaimin ya koma ga masallaci yana nafila. Lokacin da zai gama nafila, da ya juyo ga ɗalibin ko ya zo, sai shi ma ya ɗauke littafin sai ya ƙara gaba. Da haka babu kowa. Amma da yake abin yana ransa, haka ya ci gaba da jurewa, ya ci gaba da jurewa, yana zuwa. Sai gashi a mamlaka babu malamin da ke ɗalibai masu ardi mai yawa irin Sheikh Usaimin, wanda sai da ya ware shekara 20 yana koyar da wasu ɗalibai na musamman karatu. Lokacin da kansa ta matsa masa ya zo mutuwa, aka kai shi America, ya ce ku dawo da ni garinmu, kar ka je ka mutu a hannun arna. Aka dawo da shi yana karantarwa, haka ya ce a ɗauko takarda da biro, wani shekarar mu 20 da kai muna karatu, kai ka karantar da tafsiri, wani karantar da usul fiqh, wani karantar da kuma hadisi, wani karantar da kaza. Haka ya raba almajiransa, wani aqida. Shi yasa har yanzu majalisinsa bai mutu ba. To kada wannan wahala da malamai ke sha ta tafi kawai tsakanin malami ne da littattafansa. Yana da kyau lokacin da zaka zo malami yana cewa a duba tarjama ta kaza, littafi na kaza, kai ma da takarda da biron kana rubutawa. Shi zai baka dama kai ma ka zama ɗalibi mai ƙwazo, mai himma, wanda aƙalla ka iya ware awa 5 a rana za ka iya zuwa maktaba ka zauna kai nazari. Inda malamin ka ɗauko kai ma ka duba ka gani, ka samu ƙarin ilimi da ƙarin gani a cikin karatu. Da wannan za ka yi sa'a, watakila ka ga kai ma cikin ƙanƙanin lokaci Allah ta'ala ya buɗe maka idanunka. Allah muku albarka, Allah muku albarka, Allah ƙarfafe mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji muke roƙo ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, Allah kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ka yi amfani da mu wajen taimakon addininka. Allah kar ka yi amfani da mu wajen ruguza addininka. Allah ka tausaya mana, kai mana afuwa, ka sanya makomar mu ta zama kyakkyawa, aƙibar ta zama abin godiya. Allah ya tada mu a gobe alƙiyama muna daga cikin bayinsa nagartattu waɗanda suka yi addininsa hidima. Kada kuma Allah ya gajiyar da mu a cikin hidima ga addininsa. Allah karɓi rayuwar mu muna kan turba ta addini. Allah karɓi rayuwar mu muna yardaddu a wajenka. Khairul kalam ma qalla wa dalla, wala uridu an utala alaikum li'anna al-kalam idha kathara ba'dahu yunsi ba'da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin amin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ganin da wannan jawabin na malam za mu rufe wannan zaman namu na yau. Sai kuma ranar Asabar ko? To, maimakon Asabar za mu haɗu a wannan masallacin mu ɗauki nukuɗa ta 16 ko? Ina fatar Allah ya ba mu ikon.
اللهم انصرنا على أنفسنا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال.